لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باقي السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan yammaci na yau Litinin, wanda ya dace da 16 ga watan Jumada a Thaniya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu, miladiyar Isa da Maryam alaihi salatu wasalam shekara ta 2000 da shekara 2020 haka yake. Don ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka. Zaton da nake yi shine za mu tashi ƙarƙashin aya ta 58 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, Allah ya mana jagora, Allah ya fahimtar da mu daidai, Ubangiji ya dora mu akan daidai, ba mu ikon karanta daidai tare da aiki daidai. Kafin ci gaba da karatu akwai albishir guda biyu. Na ɗaya shi ne dangane da wannan karatun da ake ɗauka da 'yan gidan KTTV suke ɗauka. Kaga da a cikin ikon Allah, Allah ya ce duk abin da ake da Allah sai da ce da shi gaba. Da Allah ya kaddara wata larura sa da yawan ɗaliban ilimi masu zuwa karatu, yanzu haka kun ga karatun a YouTube. So duk wanda yake gida ko a ina yake a duniya kenan da ya shiga YouTube zai ɗauki karatun, gashi kowa yana gani. Bi ma'ana da ka shiga YouTube in ka rubuta tafsiri daga masallacin Gamman Printing za ka same shi. Gashi an ɗora a YouTube duk inda kake yanzu a duniya in ka ɗauka kenan wa'inda Allah ya ba su ikon zuwa za su kamar suna wurin akai. Illa iyaka tambaya ce ba su da halin su. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za a riƙa sanya shi dukkan ranar Juma'a a su gidan TV din. Za a riƙa sanya shi daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 10, awa guda cir. Wannan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna roƙon Allah ya musu sakamako da gidan aljanna. So kenan yanzu wanda yake buƙatar karatu, ɗalibin ilimi wanda bai zo sai ya gaya wa wanda ya zo, ya gaya wanda bai zo ba. Nesa ta kusa ta gaya wa nesa. Kowa ya je, da mata na gida da kowa da yake buƙatar karatun, insha Allah zai same shi a YouTube, tafsiri daga masallacin Gamman Printing, insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya musu sakamako da gidan aljanna. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء، ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم.
To, ya ‘yan uwa, ga umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda ku imani, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Lallai ku yi umarni ga alladhina malakat aymanukum, wanda damar ku ta mallaka, ku yangin ku maza ko mata, ku yi musu umarni, ba su kadai ba, walladhina lam yablughul hulma minkum, da ƴaƴanku waɗanda suke ƴaƴa, waɗancan allazina malakat aymanukum bayanku maza ko mata, wallazina lam yablughul hulma minkum, wannan kuma ƴaƴanku. Ana fahimta? Ƴaƴa waɗanda aka haifa na ciki, mazajen su ko matayen su ne allazina lam yablughul hulma minkum. Wannan umarnin da za ku musu thalatha marratin, lokuta guda uku, liyasta'zin, su nemi uzuni, mana kada su shiga gida haka nan. Wannan ayar yana ɗaya daga cikin abin da muke saba wa Qur'ani, ko shakka ban na yi, tun daga ni kaina har gare mu gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah.
A duk taron masallacin sai an samu mutum ɗaya ko biyu masu ɗabbaka haka. Sa'a ce ba a ce dai 'ya'yanka da ka haifa wanda ma ba su balaga ba, lokuta guda uku sai sun nemi izini su yi gida. To bari mu ji salasa marratin, lokuta guda uku. Na ɗaya, min qabli salatil fajri, kafin a yi sallar asuba. Wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira, da kuma yayin da kuke tube, kuke ajiye tufafinku, ku dan sa tufafi mara nauyi, riga singileti ko gajeren wando a jikin limami a gidansa, ba haramun ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? In wani dan aka je shigo ga liman haka ba an samu matsala ba. To wannan lokacin, wa min ba'di salatil isha, haka duk tusurun da bai ɗauki abinci ba aka yi sallar isha ba shi ba shiga gida, in dai ya kai ko bai kai shekarun balaga ba. Domin cewa wallazin lam yablughul hulma. Thalathu, waɗannan lokuta guda uku, auratin lakum, lokuta ne a gare ku magidanta. An kira su aurat saboda lokacin da zaka tuɓe tufafinka don ka sha iska a cikin gidanka daga kai sai iyalinka. Amma banda waɗannan lokutan guda uku, laisa alaikum junahun, laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, babu laifi ba'dahunna, bayan waɗannan lokutan guda uku babu laifi akan ku da kuma su su shigo gidan, ko da ba su ce ba je ka cewa baba da baba ga nan shigowa. Tawafuna alaikum, domin su masu kai kawo ne tsakaninku. Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd, mu suna kai kawo, su ƴaƴan suna kai kawo a tsakaninku, ba'dukum ala ba'd, sashen ku da sashe, wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, babu laifi. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana muku ayoyi daki daki dan ku gane. Wallahu alimun, Ubangiji ta'ala masani ne, hakimun, gwani wajen hikima. Duk abin da ya tsara shine wanda yake tafiya daidai. Mu kalli ayar kallo nan nutsuwa da karatu na fahimta. Yan uwa, ayar da ta tashi kira, ta fara kira? Allazina amanu. To kaga fa nan ne illar. Abin tambayar, umarni ne Allah yake bayarwa akan wajibi ko umarni ne mustahabi? Allah zai baka umarni mustahabi? Allah zai baka umarni mustahabi? Wajibi ne, dole a yi. In ko ba a yi ba, fitintunu za su yi yawa. Ai duk lokacin da Allah ya ce ai ba ai ba, to matsalar za ta faru shine fitina za ta yi yawa tsakanin mujtama, tsakanin mutane. To ku ji nan da Allah ya tashi magana sai da ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kai imani. Na sha faɗa mana, in ka ɗauki alƙur'ani daga suratul baqara, ko da yake wannan faɗi ne na jahili, daga fatihatul kitabi zuwa minal jannati wan nasi, in ka ɗauki alƙur'ani gaba ɗayansa, ya ayyuhal ladhina amanu sai da Allah ya kira so 89. Saboda magana za a yi da mutane masu hankali, muminai, masoyan Allah, masoyan manzon Allah. Kuma ɗaya daga cikin sahabbai ya ce duk inda kai an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ma tafiya kake tsaya. Ya ce in a kwance kake tashi, in magana kai kai shiru. Me yasa? Ya ce saboda ɗayan biyu ne, aw khairin tu'mar aw sharrin tunha anhu. Ko dai alkhairi ne Allah zai yi umarni, ko sharri ne zai yi hani. To ku duba wannan ayar, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ko da kai imani. To kuma yan uwa mu koma baya, a wani wurin Allah ya ce a cikin suratul Anfal da wani ɗan sura ne, mu ɗauki ɗaya, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Mu'minai, Allah ce innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum madha imanan wa ala rabbihim. Allah, mun yi tawassuli gare ka da imanin mu da kai da wannan Qur'ani da muke karantawa, Allah ka ba mu dama da ikon ɗabbaka abin da wannan aya ta karantar. Domin tsakani da Allah sai da addu'a. Domin yanzu da kaka wannan in baka sa ba aure ma baka ƙara samu, in mata ka ɗaya sai da ka haƙuri ku munta ita nan can za a yi to ba zai aure shi. Mutumin da ɗansa ma ɗan shekara 7 bai shigo gidan ya sallama, wai sallama fa bakar laifi, wai sai an yi sallama. Kaga illar kenan. To ban a ce wani ɗan ustazu ne in ya zo bai shigo gidansu, shekarunka 20 25, in ka zo ka shiga sai ka tsaya ƙofar gida, sai dai ka aika ɗauko babanka da babanka saka ka canza ɗabi'a. Daga wani aljanu sun taɓa shi, wai ba ka ɗan baka abin da Qur'ani ya faɗa, wai aljanu sun taɓa ka. Yanzu rabon da wani ya shigo gidan nan, irin wannan sai ka nemi izini. Ya kamata ko mu saba wa junanmu haka, mutum ya saba da hankalinka. In an ganka a gidanku daga sallar azhar ne zuwa sallar isha'i, amma in dai an yi isha'i kai da gidan kuma shikenan sai gobe wannan tsakanin.
Ko kuwa daga bayan gari ya waye zuwa sallar azhar, domin su ne lokutan da Allah ya bayar. Daga gari in ya waye zuwa sallar azhar, daga sallar azhar zuwa sallar isha'i, su ne lokutan da Allah ya bayar. To mu ji abin da Allah ya ce mu bayar. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuɗin ku imani, liyastadinkum alladhina malakat aymanukum. Mujahid ibn Jabr cha alladhina malakat aymanukum su ne almamlukun, duk abin da kuka mallaka. Da haka ya ce wa hiya amatun fi jami'il amlak, ita ta shafi dukkanin abin da ka mallaka na amlakul aiman, na wanda damar ka ta mallaka, maza ne ko mata ne. Ina fatan mun fahimta. Akwai riwaya ta Abi Husayn wadda ya ruwaito daga Abi Abdurrahman, shi yake cewa hiya fir rijali wan nisa'i. Wannan ayar tana magana ne ga maza da mata. Yasta'zununa, ana yi musu, za su nemi izini ala kulli hal, a kowane irin hali, billaili wan nahari, dare da rana. Ayar umarni take, inda za a shiga gida, gidanku ne. Ka san wani lokacin mutum gidansu ne kawai bai sallama. Galibi astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, har majoratin mu magidanta haka muke. Mutum gidan shi ne shigo bai sallama, ba haka ba? Majority haka muke. Mutum gidan shi ne bai sallama, kawai zai shigo ne, salamun qawlan min rabbir rahim. Magidanci ne, ba ya da wani matsala da yan gida, ba sai ya sallama ba. Ya manta da umarnin manzo Allah, ya manta da umarnin alqur'ani. Da haka da Allah Tabaraka wa ta'ala ce allazina malakat aymanukum, yana nufin maza da mata. Wallazina lam yablughul huluma minkum, Mujahid ibn Jabr ya ce wannan abin da yake nufi shine allazina lam yahtalimu, waɗanda ba su yi mafarki ba, ba su kai shekarun mafarki ba. Da aka ce minkum, ya ce min ahararikum, daga ƴaƴanku, ƴaƴa na cikinka, ba ƴaƴan makwabta ba, ƴaƴan cikinka. Shi yasa Ata ibn Abi Rabah da ya zo yake fassara nan sai ya ce fadhalika ala kulli saghirin wa kabirin, ala kulli saghirin wa kabirin wa saghiratin wa kabiratin. Yace babba namiji da babba da ƙarami namiji, ƙarami babba mace da ƙarami mace, mana mace kowace. Ina fatan fahimta, za su nemi izini. To sai Allah ya kawo lokutan, ya ce thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira min ba'di salati al-isha. Min qabli salati al-fajr, kafin ayi sallah asuba. Dama wannan ba kowa ya shiga, amma ina jin wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ba ma ina ji ba, ya fi mu sanin mu. Ya san akwai gwagware masu shiga cikin gida ɗauko ruwa idan za ta masallacin sallah asuba. To wallahi Allah ya hana ka. Wallahi ko gidan babanka ne Allah ya hana ka. In a zaure kai kwana kawai ka ɗauko ruwanka na sallah asuba kai tanadi. In kuwa asuba ta yi dan kana kwana a ajihun zaure, kai daga nan ba sai ka yi zalawa gida za ka yi ga. Na rantsi da Allah in ka shiga ka saba Allah. Wallahi ka saba Allah. Ba ni na faɗi ba, aya ce. Domin yaushe ne min qabli salatul fajr? Kafin ayi sallah asuba. Kafin ayi sallah asuba ya ɗauki tun daga kafin ayi kiran sallah farko har zuwa yaushe? Har zuwa isha'i. Duk wannan kafin ayi sallar asuba ne. Ka ko nan daman ayar baya nan gaba ce wa min ba'di salatul isha'i. Kenan abin da take nufi tun daga sallar isha'i har zuwa bayan sallar asuba haramun ne ɗa namiji balagagge ya shiga gidansu. To kada ka manta ba fa kai balagagge ba aka ce ba. Cai allazina lam yablughul uluma minkum. Allah, Allah mun yi tawassuli gare ka, Allah ka raba mu da sharrin talauci. Ka san malam Bahaushe yana zaman talauci. Uwa ɗaya, uba ɗaya, ƴaƴa mata biyar, ƴaƴa maza huɗu ko uku, a ɗaki ɗaya ke kwana. Ana samun irin wannan. In banda malam Bahaushe a tarihin duniya ina yake haka? Sai ga waɗanda ba san addini ba. Amma kamata ya duk lalacewar ka, ka ba 'ya'yanka haƙuri, ko kago ne da ƙasa da kai da su, ko a shekara za a yi shi ku ɗan ɗebo mu ɗan tattada, mu ɗebo bunu da leda mu rufe. Akwai wanda bai iya wannan? To matsabar bayan wato bayan talaucin ga mutuwar zuciya, ga rashin karatu. Amma duk mai karatu, ya za a yi 'ya'yanka maza tun daga ɗan shekara 13, 14, 15 da 'ya'yanka mata waɗansu sun kai aure, da kai da uwa ku kwana ɗaki ɗaya? Ina ƙwaƙwalwar ta ɓata? Ina hankalin ya ɓata? Ina ganin ko a cikin shanu musu irin wannan kwance, ka kula ka gani yadda shanu suke. Wallahi akwai bujimin sanda in ya giga bai shiga cikin yara ma, gefe yake koma. Allah ya giga. To kai ai giga ka gama giga dan kai ne uba a gidan gaba ɗaya. Ga mutum 10 duk karkashi, akwai gigar da ya wuce wannan? To wallahi wannan matsala ce ba yar karɓa ba. To kun ga a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ku kalli ayar min qabli salatil fajri, tana nufin yaushe? Min qabli salatil fajri, kafin asuba ko bayan asuba? Good. To ku cire wa hina tad'una sai bakum min zahira, ku ɗauki ta gaba. Wa min ba'di, bayan sallar isha'i. To.
To meye bambanci tsakanin kafin asuba da bayan sallar isha'i? Shi ne tun daga sallar isha'i har zuwa asuba lokaci. To kaga dan uwa, yanzu anan wa'anda idan mun tashi za su je gida su ɗauko abinci suna da yawa. Ya ustaz, wallahi ba kai ustaz ba, har da ustaza. Na rantsa da Allah, haramun ne a yi hira da budurwa a gama a wannan ayar a kar, domin Allah da ta ce ya ayyuhal ladina, duk ayar da ce ya ayyuhal ladina amanu hukuncin ta tabbatacce ne. A ce ya ayyuhal ladina, mumini ake kira, sai dai in sassauci. To anan kuma ga inda sassaucin can zai zo gaba. To amma sassaucin bai shafe ka ba, karam Allah bai shafe ka ba. Bai shafe ka. Sai aka yi wa iza balagal atfalu minkum al-huluma, kaga balagaggu kenan. In sun kai shekarun balaga, bari sai malam ya zo mun fassara. Fal yasta'zinu, su ma an za su yi gidan sai su aika wani ɗan yaro, je ka ce baba ga nan, ko je ka ce mama ga nan, ko je ka gano min ya gidan yake. Ya ce to ni dai ban ga kowa a tsakar gida ba. Sai ka ce to he da safe. A za ka tambaya ne ina suka shiga gidan? In ya ce to baba dai yana nan yana alwala, mama kuma na cikin ɗaki, ya ce to he da safe, nan ma dole ku koma. Amma ka bar baba a ƙofar gida, ka ake da ɗan sauran lokaci, kana iya duk da haka sai ka tsaya bakin ƙofa, assalamu alaikum. Bayan an amsa sai ka ce mama ga nan zuwa. An ce bismillah, sai ka ce to. In an ce a, sai ka ce to shikenan. Wallahi bayan ba kai kaɗai ba, har da kanwarka budurwa. Ba ni na faɗi ba, ku ji abin da Allah ya ce, liyasta'zinkum alladhina malaka walladhina lam yablughul huluma. An ce maza ko mata? Duka maza da mata. An yi doka. Yanzu yaro ƙarami ɗan shekara 3 za ka ga zuwa shekara 4 za ka ga yana bambance tsakanin farjin namiji da mace. Haka ne ko ba haka bane? Ina fa'ida? Wallahi akwai wani bawan Allah da ya aure kamar za a kai kamar shekara 6, shekara 6 nan kusa kusa ba nesa ba. Na rantse da Allah sai da abokanan suka zo suka taru aka nuna masa yadda ake mu'amala aure da matar, bai sani ba. Wallahi bai sani ba. To amma yanzu yaro za gani ɗan shekara 10, yarinya ɗan shekara 5, 6, 7 sun san meye mu'amala ta auratayya. To da Allah kaga Qur'ani, Allah bai riga mu sanin haka zai faru ba ya sanya wannan dokar. Ji tun daga sallar isha har zuwa sallar asubahi. To amma a tsakiya sai ce wahina tad'una thiyabakum min az-zahira, shine lokacin da namiji yake zuwa gida ya kwanta kafin a yi sallar azhar. Akwai wani ɗan lokaci irin in 12 ta yin nan kafin zuwa ƙarfe 1, 1:30, 2, 2:30, ɗan wannan tsakanin. Ina fatan fahimta, domin idan an ce az-zahira galibi yana ɗauka idan rana ta ɗago sama bata kai 12 ba, shine az-zahira. To galibi magidanta, galibi a zama na masha Allah, na zama irin na subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ba zama na irin yanzu da mutane suka zama ba, samma'una likadhibi akaluna lisuhti, a ba irin wannan ba. Domin wani magidancin zai fito gida inda asuba da man da rediyon sa a hannu, shi da komawa gida sai da daren ya zo bacci. Ya fi shekara aru aru haka ɗabi'a su take, kuma jira yake ƴaƴansa su yi tarbiyya, kowa zai ba su. Akwai matan da suke cewa Allah annabi suke a ce ana yajin aiki, sun san kowa zai zauna a gida duk bala'i. Akwai matan da suke Allah annabi wata doka ta zo ta gwamnati wadda za a ce babu aikin da mazan za su zauna a gida. To da Allah wani ɗan kasuwa, wani jari na naira 10,000 bai mallaka ba, amma shi yake riga kowa fita kasuwa tun da asuba. Sai ga an daɗe ana wahala. Bahaushe da kansa ya karin magana ce zafin nema baya kawo samu. To kun ga anan dai Allah tabaraka wa ta'ala ce wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira, da yayin da kuke dan cire tufafinku na az-zahira, na dan hantsin nan. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu lokacin da ake baccin kailula. Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin na Irwa al-Ghalil ya inganta hadisin. Manzo Allah ya ce taqayyalu fa inna fil qailulati baraka. Ku yi baccin kailula, a cikin baccin kailula akwai albarka. Amma bacci guda uku kuma suna sa cuta. Kwarai kuwa. Duk mutumin da yake bacci tsakanin magariba da isha'i sai ya fama da cuta. In ma cutar gare shi sai ta ƙara tsanani. Duk mutumin da yake bacci bayan sallar la'asar sai ya fama da rashin lafiya, ajilan aw ajil. Duk mutumin da ba ya da lokacin da zai dan taƙaice na tsakanin sallar asubahi zuwa bullowar rana, ya dan rage ya dan yi wani abu, ma'ana immediately da ya yi bacci sallar asubahi zai koma bacci, wannan shi ma rayuwarsa akwai matsala, akwai matsala. Wa'yancan suna kawo larura ga jikin ɗan adam, kamar wanka ne. Kaga duk mutumin da yake wanka da dare zai daɗe yana fama da cuta. Gashi wanka ne na abin nan, amma zai daɗe yana fama da cuta. Amma duk mutumin da zai riƙa wanka da asuba sai jikinsa ya ƙara ƙwari da lafiya. Bi khasatan in an dawo sallar asuba, Sai dai ba a hana ka idan ma abucin iyali ne kuma a ce kada ka yi na kafin sallar asuba, ai duk asuba ce. Shi muhimmancin wanka da asuba idan mutum ya shi kanshi a ce har rana ta fito baka yi bacci ba, yana da muhimmanci a jikin dan adam. Mun fahimta? To amma kuma shi wanka nau'i nau'i ne daban. Akwai wankan da yake kowane lokaci kan shi ma baya kawo cuta kuma lada yake karawa, shine wankan janaba. Na rantse da Allah domin ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wanka na jin daɗi irin wanda ake da su da sabulu, to yana da lokuta a shari'a wanda take baka dan kai ka jaɗin dan ka ƙara lafiya. Ala ayi hal, wannan dai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wannan. Liyastadinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu huluma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr. Abdullahi dan Abbas ya ce liyasta'dinu fi thalatha awqatin, su nemi izinin shiga gida a lokuta guda uku, min sa'ati lailikum wa naharikum, ya ce daga cikin sa'o'in daren ku da ranar ku. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya faɗa a wata riwaya ya ce idza kana ar-rajulu bi ahlihi ba'da salatil isha'i, idan mutum ya keɓanta shi da iyalinsa bayan sallar isha'i, ya ce fala yadkhul alaihi khadimun wala sabi, kada wani ɗa yaro ko wani mai hidima ya shigo gidan illa bi iznihi, sai da izininsa, sai in ya ce shi, hatta yusalli al-ghada, har sai an yi sallar asubahi. To idan ya ce fa idza khala bi ahlihi, haka idan an yi sallar asubahi, idan magidanci yake bantu da iyalinsa inda salati zuhuri, yayin sallar azhar. Kaga kenan Abdullahi dan Abbas ɗalibi ne a makarantar manzo Allah, kuma shugaba ne a babin tafsiri, sai ya fassara mana wani lokaci ne galibi ɗa namiji kafin sallar azhar zuwa bayan sallar azhar kaɗan yakan ɗan keɓanta a gida. Akwai da yawa waɗanda za ga 'yan kasuwa idan an yi sallar azhar daman za a ce wane ya je gida, baya dawowa sai bayan la'asar. Galibi akwai waɗanda suka ɗan ci suka tada kai, amma wanda hannu baka hannu ƙwarya, ina rohi da wata sallar azhar na mamma bakin shago za a yi da an koma a koma shago. Allah ya sa mu dace, ya Allah ka arzuta mu da halal. Allah ya ce salatu auratin lakum. Al aurat a nan ana nufin as-sa'at, mana aurat ana nufin lokuta ne, mine allati takunu fiha al aurat, lokuta ne wanda a cikin ta akwai al'aura. Domin magidanci yana iya yiwa dan kai ne liman a cikin gidanka da kai da iyalinka sai a ce kullum da babbar riga da ya ciki da wando da rawani. Dan Allah wannan shari'a ce ko saba Allah ne? Wala ko liman ne wannan ba addini ba ne ba. Ko liman ne akramaka Allah idan an shigo, ina cewa da ba ku tarihi wani liman wanda ya dawo daga sallar juma'a dan agaji ya biyo shi. Na gaya muku wanda ya buɗe wuta wa'azin waɗannan huɗu ba ta yi zafi, ya yi wa'azin masha Allah tashin alkiyama, al'amari ya zafi, waɗansu aka yi kuka, waɗansu aka yi tsoron Allah. Irin yan agaji da yan salamu qawlan min Ibrahim, irin mu daga ba wanda ya zai taɓa wala sai mala'ikan mutuwa aka bai wala har irin ɗan farfajiyar nan. To ya samu amarya ba ta wuce wata 9 ba ko wata 7 haka, ana zuwa yar farfajiyar nan, shi ɗan agaji da salama ya biyo mala a baya. Ashe ita wannan amarya ta ɗan fake, sai ta ruko da gudu, ga babban riga ga rawani, sai ta dafe malam, sai ce masha Allah. Aka yi ciki gaba ɗaya agaje baya da ya fito ya ce to salamu alaikum jama'a, shi aikin agaji da ba a cikin gida ake yin sa ba, ya ce a masallaci ake yin sa. Ya ce shi ɗan agaji in ba kiran ya aka ce zo ka ɗauko maka zama, ai bai shigo a cikin gida. Ya ce da Allah ina ba da shawara daga yau dai duk ɗan agajin da muka zo da Allah ko juma'a ko ba juma'a ya riƙa tsaya da ƙofar gida, kuma wanda ya ga wani abu in ya faɗi shi da Allah. Wallahi abokinmu ne, a abokinmu ne, ina mai dora kashi, ai riga ba da masallaci dan kada shi wancan ɗaya je ya tawili. To kaga ita matar ka ina ruwan da babbar riga da ya ciki da wando, can waje ka je ka nuna musu babbar rigar ka, amma a gida ina ruwan da wata babbar rigar ka. Limancin ka can ka je masallaci ka zare ido ka inna alhamdulillah, ita kuma in karo gida menene masha Allah tabarakallah, babu inna alhamdulillah ana. Ina jin kuna fahimta. So da kaga ashe shari'a Ubangiji subhanahu wa tun bai yi mu ba ya san me zai faru, sai saman dokoki. To da Allah dan uwa bit taqdir a ce ɗanka ne wanda baka yi saka hana shi ba, ya ga babarsa ta kai shekara 30 da aure tare da kai ko 20, sai ga amarya da kai aure bara baran nan ya ga ta rugo da gudu ta dabe kai, ina ne labari ba zai je ba? Farko babarsa zai fara gaya, sai ya gaya yan uwansa, sai labari ya cika gida, a riƙa kallon ta a haka, kai ma a riƙa kallon ka a haka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce salatu auratin lakum, waɗannan lokuta guda uku fa al'aura ne a gare ku, mana ku makinanta ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, Mana idan sun shigo a waɗansu lokuta waɗanda ba wannan ba, to babu laifi a kanku. Ku iyaye da masu gida babu laifi a kanku, su ma babu laifi a kansu. Tawafuna alaikum, mana su riƙa kai kawo a cikin ku domin su riƙa muku hidima ko wani wannan, ba'dukum ala ba'd, sashen ku da sashi, wannan babu laifi. Wal kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayat, kama haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa a gare ku. Wallahu alimun Hakim. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya ce kama bayyantu lakum ayyuhan nas, Allah yana cewa ya ku mutane, kaman yanda na bayyana muku ahkamul istizani, hukuncin sallama, shine al-istizan din, sallama, hukuncin sallama a gida kafin a shiga na gaya muku a wannan ayar. Yace to kazalika yubayyinu Allahu lakum jami'a ilamihi, haka ne Allah yake bayyana muku jami'a ilamihi, dukkanin sanarwarsa, babu wata sanarwa da Allah bai bayyana ta ba. La'allakum wallahu alimun Hakim. Ubangiji alimun, ma'ana alimun zo ilmin bima yuslihu ibadihi, Allah ma'abucin sani ne dangane da me zai kyautata al'umma. Kun fahimta? Duk abin da ya sa al'umma su zauna lafiya, rayuwa ta yi kyau, Allah ya kowa sanin wannan. Hakimun fi tadbiri amrihim, Allah gwani ne wajen hikima a wajen tsara al'amuran mutane. In ya tsara sun tsaru, ba wanda ya tsari irin na Allah. To sai Allah ya ce mi mala.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
An gama da maganar wancan ayar fa bata shafi balagagge ba. Duk saurayin da ya kai shekarun balaga, wancan ayar bata shafe shi ba. To yanzu ga tashi, wa idza balaga al-atfal minkum al-huluma, yayin da ƴaƴanku, in an ce al-atfal jam'u ne na tifl. Tifl shine yaro, ya ɗauki kowane irin yaro. Lafazin tifl ya ɗauki mace ko namiji, ba sai ka ce at-tiflatu ba. In ka ce tifl, an samu tifl, tifl kawai yaro. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah bai yi amfani da kalmar rajul ba, bai yi amfani da kalmar walad ba. In ya yi amfani da kalmar walad, ana nufin dole sai an samu mi bint, liddakar mithlu haddil unsayaini. Amma a can ya kawo albint da al'ukt da alwaladu. Ina fatan fahimta. Amma a nan sai ya haɗe maka atfal, yara, mata ne mazaje ne a haɗe, atfal. Ina fatan fahimta. Mufradin ko ne ɗifil, wataƙila sai dai in nuna za ka yi haza ɗifilun wa haza ɗifilun wa hadhihi ɗiflatun. Ina fatan fahimta. Kaga damar ma ka ce wa hadhihi ɗifil, wannan ma ɗifil ce, yaro ce. Yaren larabcin ya baka. Mun fahimta da kyau. Sai dai kawai in kana son ka ba da balaga sosai, ka ce haza tiflun wa haza tiflun wa zaka tiflun wa tilka tiflun wa hadhihi tiflatun. Ina fatan fahimta. Amma idan suka haɗe gaba ɗaya ka cuɗanye, sai ka ce haza atfal, kuma babu laifi ka ce hazihi atfal, ka ba su damiri na mace, ka ba su damiri na namiji, duk jam'i yana nuna haka. Qalatil a'rabu amanna, al-arabu jam'u ne na ni arab, kuma shi mutum muzakkar ne ko mu'annas ne? Muzakkar ne, amma sai ka ba ta utanis. Mala'iku mazaje ne ko mata ne? Al mala'ika, mala'ika, malakun guda ɗaya, malakun guda ɗaya, muzakkar ne ko mu'annas ne? Amma sai ake ba su jam'u. Qalatil mala'ikatu, kai manzanni mazaje ne ko mata ne? Amma qalat rusuluhum, afillahi shak. Ina fatan fahimta. Da haka can ma ka samu kai wannan balaga ce ta alqur'ani, wanda ma suke da larabci su yadda ko ba su yadda ba. Kai in ka karanta qur'ani, inda kyakkyawan karatu ka masa, babu wani mai nahawu ko wani mai balaga, in dai ka tsaya ka fahimci qur'anin kuma ka karanci larabcin, da zai maka wani kwana-kwana da ya maka kwana, sai ka ce to alhamdulillah, wannan ka'ida kenan nahawiyya ta waɗansu can waɗansu mutane, amma ga ka'ida ta Allah. Ko kun ce ayi kaza, kuma gashi larabcin yanda Allah ya kawo, ya za a yi? Shi yasa da dama in kana da tauhidi, ka san qur'ani, kana da kyakkyawan larabci, in tsautsayi ya same ka kaje jami'a, kana da malamin balaga wanda balagar kawai ya tsaya, babu tauhidi, babu cikakken qur'ani, to sai ga yana cin gyaran Allah. Shi kaga mu a balaga ka'idar kaza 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 take, amma ka qur'ani ya ce kaza, kaga kamata yayi a ce kaza. To wa yake ga kamata yayi? Allah da ya kamata a ce kaza. To dole in ka sami irin sai dai kai haƙuri, kai biyayya dan kada ya kada ka. Mun fahimta da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idza balagal atfalu minkum al-huluma, mana man balagal huluma, wanda suka kai shekarun balaga, fa innahu la yadkhulu ala ar-rajuli ala ahlihi, bai kamata ya shiga gidan mutum da iyalinsa ba sai mi illa bistizan, sai ya nemi izini.
Shi yasa ma ɗaya daga cikin malamai, Abdullahi dan Abbas ma, ɗalibi a makarantar manzo Allah, cewa in dai mutum ya kai shekarar balaga, mace ko namiji, ala kulli hal, yace ba zai shiga gidan babansa sai ya nemi izini. Wannan ko da ba a waɗannan lokutan da aka ambata ba, shine neman izinin yayi sallama. Kuma baka shiga sai ka ji an amsa assalamu alaikum. Ɗaya kana tsaye, kai dan gidan ne, ga babanka kana ji a gidan, ga takama kana yi ni babanka ne, amma assalamu alaikum ka ɗan yi shiru, kana yan danne dannan ka da yan waya na ƙarya. Assalamu alaikum, a adkhul. Idan aka ce wa alaikum assalam, in ka ji muryar yaro sai ka ce kai, wannan anya ba ganganci yayi ba, wataƙila ba sai haka yi ba. Sai ka ɗan saurara, wataƙila zuwa anjima ce wane ne yake sallama, sai ka ce a ni ne wallahi. A ce to Kabiru kuma yau hada sallama? Ce a wannan rayuwa ce ta zama dole, addini ya karanta da mu, yanzu mun karanci karatu, da can akwai ɗan jahilci mama, yanzu na gane. Sai ce to Allah maka albarka, ko mun lalace sai Allah maka albarka. Rashin wannan fa ya sanya za ga mutum ya shiga ɗaki tare da matarsa, ɗansa ɗan shekara 5 ya rugo da gudu daga waje, fau, ya gila bule ya faɗa, tsautsayi ya same ka kana wani abu. Ana haka ko ba a yi? Ana yi. Amma Allah ya ce idza balagal atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu, to lallai su nemi izini su yi sallama, kama sta'zana alladhina min qablihim, kamar yadda wanda suka wuce gabanin suka riƙa sallama. Su wane ne? Manyan kenan. Kama sta'zana alladhina min qablihim kenan. Anan wannan ina kuma har uba a gida sai ya sallama sa, domin rashin sallama yana kawo larura da yawa da malamai masu kula da zamantakewar auratayya suke cewa a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa ashiruhunna bil ma'rufi, suka ce duk magidanci idan zai shiga gidansa wajibi ne yayi abu uku. Na farko yayi sallama, na biyu ya ɗan yi waɗansu 'yan dubarunsa a waje wanda za su hana shigowa da garaje, watakila akwai abin da ake sa a kauda kada ya gani. Na uku ya shigo da sakin fuska, dole ko kashi aka bashi a waje ya shigo da sakin fuska. Gara in ya zauna ya riƙa shishika kuma ya dawo da bacin ran, yanzu da riƙa cewa yana ka shigo da farin ciki kuma ka wallahi daman nan kada annabi ne yake shigo gidan da farin ciki yasa na yi, amma wallahi matsala na samu a waje kaza kaza aka yi, yan sanda suka bani kashi zai ƙwace min mashin. To kaga za ta riƙa taya ka addu'a, amma ka shigo da bacin rai ka turnike fuska ya ce ka gani ba ina amfani wannan zaman aure, kafin da maka magana da ranta ya ɓaci, don ba san me ya bata maka rai ba. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ɗaya daga cikin sahabbai ya ce yayi aure, sai annabi ya ce ina kake da budurwa? Tudahiku hawa tudahiku, kai dariya ta maka dariya, tula'ibu hawa tula'ibuk. Ina fata mun fahimta. Na haka kazalika yubayyinu Allahu, kamar haka ne Allah yake bayyana lakum ayatihi, Allah yake bayyana ayoyinsa a gare ku. Wallahu alimun hakim. Haka ne ko? Kuma Allah alimun ne kuma hakimun ne. Jidka ayoyin ba da haka suka kare. Waccan ayar wallahu alimun hakim, wannan mami wallahu alimun hakim. Allah ya ga mai canza usulubin dan ba a cikin irin wannan alkurani ba. Ka samu ayoyi guda biyu inda ba su irin waɗanda suka zo siffa iri ɗaya ba ne, ka samu wai an tike zancen waccan ayar daban, zancen wannan ayar daban, ka samu an tike su da lafazi iri ɗaya da wahala. Rabon gado ba abin da ya kai shi wahala. Amma da Allah ya zo aya ta ƙarshe ta farko sai ya tike ta da faridatan min Allah wallahu alimun hakim ko halim. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a faridatan min Allah. To wallahu alimun hakim. Kaga wata ba aya ɗaya. To da ya gaba waccan ayar, aya ta biyu, inimru'una, waccan da ƙarshe inimru'una halaka laysa lahu waladu, sai ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu. Kaga sun yi shiru ba. Alimun hakim, alimun hakim na ƙarshen aya ta ƙarshe. To ta farko yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayni bayin da ya je can aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Kaga amma duk kun yi shiru kuma ina takama da kuma haddata ne da yawan. Inna Allah kana aliman hakima da ya zo wala kum nisu ma taraka azwajukum, ita kuma da je ƙarshe sai tike ta da mi wallahu alimun halim, wallahu alimun halim, tilka hududullah. Alimun halim. Kaga yana cancanza usulubi, amma a kowace ta ya kawo mi lafazin alim. Saboda mi duk abin da wani zai yi sani, sanin nan nasa bai kai komai ba a wajen Allah.
Idan aka kwatanta sanin al'umma kaf da sanin manzon Allah, to mun san komai ba. Shi yasa ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa da aka yi wa abin da aka yi, Yusuf ya yi abin da ya yi, Yaquba ya yi abin da ya yi, kowannen su da ilimin su. Sai Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ku sani fa kowanne mai tattare da fada Allah ya ce akan Yaquba wa innahu lazu ilmin. Ba a cewa zu kaza ko za kaza sai yana da abin da zai iya badawa. In muka ce huwa zamalin, to yana da dukiyar da zai iya badawa. Amma dan ɗan kuɗin ka da baka iya badawa, ina baka isa ka ce zu kaza ba. Amma saboda yana dina da cewa wannan huwa zu ilmin, amma dan kada Allah ya ƙyale ta a zu din sai ya ce lima allamnahu, saboda cikin abin da muka sanar da shi, la zu ilmin lima allamnahu. Ina fatan mun fahimta. Wancan ma da yake yana duke da ta kai sai ce an kana zamalin wa banin, yana duke da ta kai inda ta kai. Ina fatan fahimta. Dan haka ma har shi da kansa yake cewa la'utayanna malan wa walada. Ya salam, kaga dukiya ta kai dukiya. Abu uku zuwa huɗu a duniya ba su boyuwa. Talauci wala bai boyuwa. Allah raba mu da shi. Wallahi kai kai. Shi siffa biyar yake wa mutum, kar Allah ya nuna mana ita. Koɗewa da jemewa da ɓacin rai da baƙin ciki da hasada da rashin bacci, dukkanin cututtuka ne babu talauci yake jawo su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bai boyuwa. Shi yasa duk mai talauci sai kaga yana gingidi a bakin titi, ajilan aw ajil. Duk wanda talauci ya sanya shi gaba sai kaga yana surutu shi kadai, ko an taba shi ko ba taba shi ba. Duk wanda talauci ya sa shi gaba sai kaga ko ba hazo sai kaga yana fari, amma ba fari da fata ba. Sai kuma shi arziki shi ma yana sa abu biyar: yana hana bacci, yana sa hassada, yana canzawa mutum fata, yana canza hali, yana raba mutum da Allah babu imani. Ka kula da duk inda arziki ya tumbatsa, wannan sai ko mutum bai wanka sai ya fata yana canzawa. Haka ne? Yanzu ka duba ma'aikacin banki ko baya da ko anini, saboda kullum yana ganin su sai ka yana dan wani kiba kiba, wani kumburi kumburi, ko ba haka ba, fata na canza. To wannan abu guda biyu kenan. Abu na uku, ilimi. Kawai inda ilimi sai an gane da wuya ka samu kama kame. In ka kana kama kame babu ilimi. Inda ilimi kullum za ka zauna da mabuci ilimi, wani sabon abin zai baka daban wanda ba shi baka je ba, shekara guda bai baka irinsa ba. To haka mulki, shi ma mai mulki ba ya ce ni ne ranka ya daɗe honorable excellency wani ba, ai a akram kallah ka bata lokacin ka. In ga ne honorable wani, ai baka cika ba kenan. Ai duniya za ta bayyana ta na san ka. Ala ayi hal, innahu la zu ilmin lima allamnahu walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Mu dakata saboda dalili ana sa karatun ku awa ɗaya, kuma muna so kowane karatu ya zo da fa'ida da za ta biyo ciki. Yau wani abu ne zan faɗi, wani na ₦100 ma baka iya cinye shi, kuma wallahi zan faɗi maganinsa da yawa. Yana magani a ɓangaren mata, mata masu ciki. Yana magani a ɓangaren mata da bata ƙaunar mu'amala aure da miji. Yana magani akan namijin da baya iya gamsar da matarsa. Yana magani akan namijin da baya da ƙwarin ido. Yana magani akan namijin da siga ya yi masa yawa. Yana magani akan namijin da yake da ciwon zuciya. Yana magani akan namijin da mutumin da yake da alamul mafasil, ciwon gabbai. Kuma wani ɗan abu ne wanda sai kayi daga kika cinye na ₦100 insha Allah, kuma gidan kowa da akwai shi, kuma akan shi zan yi magana insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Daga cikin nan akwai tambaya dai guda ɗaya wacce ke da muhimmanci, da ya ce maganin hawan jini wanda yake da suga da hawan jini, wanda muka yi bayani, wanda ake haɗa citta da zoɓo, da citta da zoɓo, shine shi mai magana yake magana akan yanda za a idan cittar da kimar zoɓon, domin abin da ya ce idan zai haɗa citta guda ɗaya, to kamar ya za a haɗa zoɓon. Abin da ya sa na bar zoɓo a shiru ban yi magana ba, a bincike tun daga kusan shekara ta 1800 da wani abu, binciken da ake ta yi har zuwa yanzu a zoɓo babu wanda suka ce yana da wata illa khasiyya, kamar abin da zan yi bayani ne a yau. So shi yasa sai na bar ƙofar shi a buɗe, sai na kwatanta shi da tafin hannu, domin wanda zaka haɗa kai ɗaya ka sha, mafi karanci muna da buƙatar abin da zaka haɗa kada ya kasa kofi biyu a lokaci ɗaya. Abin nufi wanda zaka haɗa cittar, na ce idan manya ce, domin ita hawa hawa ce, kaga ba za a iya ƙayyade ta ba, tunda ba da cokali za a sa, ɗanya muke so. To kaga ya danganta da gwargwadon ƙimar da zaka sa.
Yanzu akwai wani magani da zan faɗi cikin waɗansu 'yan uwa, wataƙila ko sai mun fita, tun da baya daga cikin abin da na yi zan faɗi anan, maganin fitsarin kwance na dukkan wanda yake yi. Kun ga daga cikin shi kaga ana buƙatar citta, amma ita buƙata ma muke sai ta yi mur sosai, sai ta yi mur ta yadda sai ta zama kaman kahawa haka, sannan a haɗa ta da zuma. So don haka kaga wannan daban. To amma shi wannan ana buƙatar cittar daidai gwargwado, karamfanin daidai gwargwado. In an daga karamfanin ne ma na ce shi wanda zaka sha a kofi biyu ana cokali ɗaya, cokali ɗaya. To sannan zoɓo ɗin tafin hannu haka na faɗi. Amma mutumin da zai samu ɗan bokitin roba ya zuba, sai muka ce zoɓon ya zuba shi tafin hannu haka ya zuba shi, sai karamfanin cokalin cin abinci guda uku idan ɗan bokitin roba ne ɗan ƙaramin nan, sai cittar gwargwadon kima. Ina fatan mun fahimta. Abin da zan yi magana a kansa, barin ga cututtuka nawa za mu yi bayani. Yana dai maganin hawan jini, amma ya fi ƙarfi a ɓangaren shuga. Shi kuma ɓangaren hawan jini ya fi ƙarfin a magance illar zuciya, yana ƙara zuciya lafiya ƙwarai da gaske. Yana da vitamin B1, yana da vitamin B2 da 3 har da 6, abu ɗaya ne. Kuma yana da vitamin ɗin da yake ƙara ƙarfi a jikin ƙashi, vitamin K. Yana da vitamin C a jikinsa, yana da calcium da su wane ne duka. Yana da vitamin H wanda yana da alaƙa da ciki. A taƙaice yana ɗauke da vitamin nau'i-nau'i guda 9, kuma abu ɗaya. Don haka ga waɗanda ma suka tsufa suke da raunin ƙashi yana masu magani. Yana da vitamin C wanda yana da alaƙa da ido da abin da ke kama da shi. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa muka ce yana magance almafasil saboda vitamin K da ke cikinsa. Muka ce yana da alaƙa ciki saboda vitamin H da wanda ya kama da shi a cikinsa. Yana da B1, 2, 3 da 6. A taƙaice wannan ba wani abu ba ne ba. Ya mata masu ciki, ana buƙatar mace in cikinta ya tafi, ana buƙatar mace in cikinta ya girma ta riƙa sha, ta riƙa sha, yana da magani. Namiji wanda bai iya gamsar da iyalin saboda larura, domin dalilan da suke hana gamsar da iyali kwanakin baya na faɗi, amma daga cikinsu akwai rashin ƙarfin jinin da ke gudana a mafitsarar ɗan adam. Idan hanya ta samu matsala, to shi kuma yana wanke ta. Ina fatan fahimta. Sannan mai cutar siga daman kada ya taɓa tsammanin zai iya gamsar da iyalinsa. Mai hawan jini kada ya taɓa tsammanin zai gamsar da iyalinsa. Mutumin da yake da aikin wahala kada ya taɓa tsammanin zai gamsar da iyalinsa. Mutumin da ya zama is too busy, irin yadda majority ma'aikata suke, wanda jama'a kai wannan magana kai wannan, kada ya taɓa tsammanin zai gamsar da iyalinsa. Muna fahimta? Haka mai ciwon zuciya. To amma kuma baka sani ba, shi kuma wannan abun guda ɗaya yana magance wannan matsalolin. Wallahi tallahi yana magance su da izinin Allah. Sannan mace, akwai lokacin da mace za ta ji ba ta iya yin mu'amala aure da mijinta, sai dai dole ba daɗi. To ita kuma daga ciki akwai matsalar da tana da alaƙa da almahabal ɗinta ne, akwai matsalar da tana da alaƙa da cikin mahaifarta ne, arrahim ɗin. To kuma shi yana magance mahaifa. Don haka ma idan an daɗe ana samun matsaloli na jini da waye da waye, yana magance wannan matsalai. Sai masu ciwon suga, yana magance suga. A taƙaice ba wani abu ne, kuɓewa ce. Wallahi kuɓewa ce. Kuɓewa wannan da kuwa rena.
Dan ya kubusa.
Ya salam, ya haƙuri, gaggawa mai take. A ɗanyar kuɓewa wadda za a yi amfani da ita, mun dan da so na yi ɗazu na so da uwa injiniya in ce da Allah ka yi tawo mana ɗanyar kuɓewa zan ci a nan, sai in faɗi maganin da take in an ci a nan. Ita ƙwarai kuwa, yanzu da mutum zai je gonar kuɓewa daga cire ta ya ci a nan, amfanin da zai masa za ta masa. Akwai lokacin da aka ɗauko ta tauni ta rage 20.7% na amfanin da waccan za ta yi. Idan kuɓewa ta bushe, sinadarin da ya ƙaru a cikinta ya ɗara sinadarin da kuɓewa ta yi kwana 3 a ajiye ko da a firij ciki. Kun fahimta da kyau? 99 na waɗansu cututtuka na jika, ɗanyar kuɓewa na busasshe kuɓewa na magance su.
97.28 ɗanyar kuɓewa ita kuma na magance su. Tsakaninsu akwai bambanci, sai dai akwai wani abin da ita ɗanyar kuɓewa za ta yi yanzu yanzu da izinin Allah, akwai abin da busasshiyar kuɓewa za ta je ne a hankali sai ta yi shi, saboda ta rasa wani abu wanda wannan bata da shi. Sannan kuma ita kuma ta bushe sai ta samo waɗansu sinadarai suka ƙara ƙwari, kamar vitamin C ɗinta yana ƙara ƙwari in ta bushe, vitamin H ɗinta yana ƙara ƙwari in ta bushe, vitamin K ɗinta yana ƙara ƙwari in ta bushe. Kaga waɗannan kenan. To amma lokacin take ɗanya duk suna nan, sai dai ba su kai wancan ba. So don haka yanzu akan maganar ɗanyar zan yi bayani. Ɗanyar kuɓewa a taƙaice, duk wannan nau'in da na faɗa, duk mutumin da alaƙar matsalarsa tana da alaƙa da ciki ne, daga ciki har zuciya, ita ma zuciya ba a ciki take ba, duk abin da ke da alaƙa a ciki ne. To mutumin da muna son mafi karanci a kullum ka sha kofi ɗaya. Kun daina yawwa, wannan yayi yawa, yayi yawa. Wannan ba irin wannan ba, ku nuna kofi na kirki mana. Ina ɗan ƙaramin ɗan jan kofin nan da ake abin bi takadir, wannan dai da kaɗan kai, wannan ya fara wannan.
Wannan ya girma.
Wato su malaman abin da suka ce, in so samu ne ita ɗanyar kuɓewa so ake a jiƙa ta ta yi awa 8 a jiƙe kafin a yi amfani da ita. Akwai wata dirasa da ta gudana a wata jami'a a America a 2012 ne ina gani, ta gudana tsakanin waɗansu lecturori. So abinda su suke gani, ana iya maimakon ta ɗauki waɗannan awoyin, ana iya dafa ta ta dahu sosai yadda komai zai iya zaukiya, kada a sa mata komai. Ina fatan fahimta. Amma a gefe ɗaya, waɗanda suka gabata can kaman shekaru da nisa, kamar nan da shekara 100 da wani abu da suka wuce, su suna ganin duk irin yadda za a yi a barta ko da za ta yi awa 12 ne, wai saboda tana rasa waɗansu sinadarai. To amma binciken yau kuma sai ya bullo da wani abin daban. A taƙaice, a dafa ta yanzu, a ciro ta yanzu, wadda aka ciro yau ta fi kowace muhimmanci. A ciro ta, ana iya san ko an sa ta a fridge, a su yanda malaman suka ce ba mu buƙatar ta wuce kwana 2. In ta wuce kwana 2 a fridge, gaskiya a yi wani nau'in amfanin da ita daban, ba daidan magani ba, a nemo sabuwa. Ba ta yi ba, amma ba za ka samu natija ba da garaje da ake buƙata. Kuna fahimta da kyau? Wanda yake da hawan jini ko mai ciwon zuciya suna tare da juna, ko mai ciwon suga suna tare da juna, waɗannan cututtukan suna tare da juna. Good. Wanda matar da take da matsala a mahaifa ko matsala a kafarta ko matsala ta yawan tsani lokacin jinin al'ada, dukkansu iri ɗaya za su yi aiki. Da haka ita kuɓewar za a samu bitaqdir wadda za a iya dafa ta ta yi kofi 2. To anan ana iya samun 20 zuwa 25. Ba a so a daka ta, ba a so a yi mata komai, kawai yanyanka ta za a yi ƙanana, sai a zuba a wuta, sai ruwa zalla. Za a zuba ruwan da ya kai kofi moɗa wannan bitaqdir. Malam, kana ɗauka wannan moɗa wannan gata moɗa 3. Amma idan aka bar shi akan wuta sai ya koma kamar moɗa 1.5 zuwa 2. Kun fahimta da kyau? Kaga ya tsotsi kenan. To a lokacin sai a zo a je shi sanyi. Waɗanda suke da waccan cutar, abu ɗaya muke buƙata yanzu bayan wannan, kawai wannan kuɓe an burge ta ta yi tsaf, sai a zuba zuma kofi ɗaya da safe kafin a ci komai. Duk waɗancan masu waccan cutai, ko abin da ke da alaƙa da ciwon mahaifa, ko abin da ke da alaƙa da lokacin jinin al'ada ana shan wahala, ko abin da ke da alaƙa da kafar mace, farjinta kenan, tana da matsala na ciwo lokacin saduwa, ko abin na fito da wannan sarari, ku yi haƙuri dan bayan da zan yi dan nan nesa ya gane. Kun fahimta da kyau? Ko wanda yake da alaƙa da ciwon hanta, ko mai alaƙa da ciwon suga, ko mai alaƙa da ciwon hawan jini, za a sha wannan bayan an dafa ya koma kofi 2, to sai a sha ƙaramin kofi da safe kafin a ci komai, sai ƙaramin kofi da dare. Kawai buƙatar da muke ta sati ɗaya ce an warke da izinin Allah. Shikenan insha Allah. Sai namijin da yake samun rauni ko matar da ake saduwa da ita dole babu daɗi. Shi kuma idan aka dafa kwana 3 kaɗai muke buƙata. Za a sha kofi 1 da safe da man zaitun. Bayan an dafa ta ta yi sanyi an burge, sai a zuba kofi 1 da safe. Babu laifi ko cikin firij a sa, amma ba sanyi muke so ta yi ba, mana ta sanyaye da kanta, ba sanyi irin na abin nan ba. Sai a cika kofi 1 da safe, sai a kaɗa da man zaitun, sai a sha, sai da dare. Amma mewa Allah Wanda baya da mace kada ya sha. Shi ne ƙa'ida. Allah ku. Kun fahimta da kyau? Mace mara miji ta bari sai ta yi miji ta je inda take sannan ta sha. In ka sha wata matsala kai da Allah, ba ni na saka ba. Mu ji tsoron Allah. Kun fahimta da kyau?
Zaitun mana.
Ya?
Zaitun.
Kofi ɗaya da man zaitun kafin a ci komai sai a sha.
Zaitun ba za a sa shi, amma za a sa shi.
Idan wannan kamar yadda nuna wannan kofin ne, sai aka kaɗa shi kamar yadda ita waccan yadda ta da kubewar, sai a kawo man zaitun cokali 3 na shan shayi, teaspoon. Idan cokalin cin abinci ne cokali 2 ya isa, sai a zuwa sai a kaɗa sai a sha. Sati mai zuwa zan gaya muku wani abu da ita kubewar, amma sai ma mutum yana tsammanin zai sadu da iyalinsa minti 30 sannan ya sha. Allah kuwa, Allah sai minti 30 kadai, in ka wuce awa ɗaya Allah kana iya kuka. Allah kuwa, da izinin Allah, wallahi insha Allah. Kuma a yi haƙuri, mata, duk matar da take da larura na ɗaukewar ni'ima a tare da ita, kawai in ana yin mu'amala aure da ita ana yi ne bata da wani alamar ni'ima, da Allah ta haɗa wannan sai ta samu abin da suke cewa hulba, amma mu a larabci sunanta hilba, hilba sunanta kenan. Sai ta zuba, idan ta haɗa wannan ɗin sai ta zuba hilba cokali ɗaya a kofi ɗaya, man zaitun cokali ɗaya na abinci a wannan kofi ɗaya, ta sha da safe, ta sha da dare, ta yi kwana 5 tana sha ta gani insha Allah. Wannan saƙon ya isa ko? Shikenan insha Allah. Ba gani wajen nawa muka faɗi, amma da abu ɗaya kuɓewa kaɗai, in baka warke ba kai ne ka cuci kanka insha Allah. Masu wanda suka yi magana fitsarin kwance sai a bi ni, zan yi bayani kamar yadda wanda muka yi alkawari su same ni a nan ciki, a nan nan nan.
To malam, ba matsala, su masu shiga masu Masu shigowa can su masu gate masu gadi ba su complain.
Na'am? To ai ba kowa da kowa ba, kawai iya dai wanda muka yi alkawari, in mu yi alkawari da mutum ba ai bai kamata ya je wajena ba.
Masu gadi suna.
Wanda muka yi alkawari da shi ya kamata kawai ya je wajena.
To alhamdulillah.
So ko kuma an faɗi yaran na sauƙi.
Yau malam ya fi sauƙi saboda masu
Wanda za su yi maganar maganin fitsari, na san suna ji. Zuma ake samu, zuma gefe ɗaya ajiye ta, sai a samu abin da kuke cewa alif,
Musa alif.
wanda ake zuba a ruwa, yana gyara ruwa, a ajiye shi a gefe ɗaya. Wannan abin har maganin ƙarfin gaba yana yi, kuma yana warkar da ciwon zuciya, kuma yana warkar da mai ciwon siga nihaiyan wallahi. Ka gan shi nan? Akwai yadda ake yi kuma a haɗa shi da wani abu, a sake haɗawa da wani abu, a kaɗa shi kamar da himan shafawa. Wallahi idan da aka haife kana yaro farinka kamar harshe yake, da izinin Allah sati 3 sai ka koma haka nan. Duk wannan abin na rana da ta koɗe mu wallahi sai ka gyara tsaf. Shi wannan alif da ka gani, a inda za ka gane zai maka aiki, yake kwantar da ruwa duk irin yadda ya lalace. To kaga dattin jikinka da Allah yanzu, da Allah wanda yake son ya ga da yayi dariya haƙorinsa da share share, je ka jika ka daddaka shi ya zama gari, sai ka ɗauki mafresh ɗinka, brush, sai ka dangwala, sai ka goge bakinka tsawon minti 3, sai ka kawo man goge bakinka, sai ka ɗiga, sai ka goge baki. Ka yi kwana 3 kana yi kaɗai wannan, ka ganda haƙorinka zai kwana 3 kaɗai, ba sai an daɗe ba. Mu da abin nan baka ba wai tsammani ba ne, da izinin Allah kawai yayi, da izinin Allah kawai yayi. Ana fahimta? Wancan masu maganan fitsari shine idan aka samu zuma a gefe ɗaya, shi wannan alif ɗin da ya tukuna shi daban.
Tsarin kwanci.
Idan aka zo da shi jiƙa shi ake. Idan aka jiƙa shi ruwan in ya da ɗan ruwa kaɗan, in aka jiƙa shi, shi wanda yake ciwon fitsarin kawai shafa ce fa muke buƙata. Da an jiƙa shi ya jiƙu, ya ɗauki wani mintoci, sai a zo a shafa a nan a mara zuwa tsakanin cinyoyin mutum, shikenan. Haka muke buƙata a yi kwanaki ana yi, shikenan. Shi zai shiga ya yi aiki da izinin Allah. Ba Allah ba ne mai buƙata wancan magani ne yake yi, ba Allah ba ne yake yi, to da izinin Allah. To wannan ko da za a samu zuma sha ne ake yi. Idan aka samu zuma, amma ana son zuma mai kyau, wancan wanda suke da alaka da fitsarin kwance, idan aka samu zuma mai kyau sai a samu hilba cokali ɗaya, sai a kwaba, ana sha ne da daddare lokacin bacci, mafi karanci awa 1 ko minti 30 kafin a kwanta bacci. Za a ɗauki sati ɗaya na yi, sai a ga me ya gudana da izinin Allah.
Yanzu magani biyu muka faɗi a lokaci ɗaya, kuma duk na fitsarin kwance ne, tun daga ƙaramin yaro har wanda shekarun suka yi nisa ko ya tsufa yana yi. Wannan shi albu idan aka zo aka dandaka shi ko aka kwaɓa, in ya jika ruwan ake sa a shafa a mara zuwa tsakanin cinyoyin mutum, shikenan. Sai shi kuma wannan zuma da hilba, shi kuma kwaɓawa ake yi sai a sha lokacin bacci, amma awa 1 kafin a kwanta ko minti 30 labas. Dan matsalolin da suke sababa wannan suna da yawa. Don haka dai shi idan wannan yana da alaƙa da ɗaure mafitsarar, kuma sannan duk mutumin da ya san yana da larurar fitsari, to a ɗabi'ance maganin da malamai suke yaɗa shi ne na farko dai ya yawaita fitsari da rana. Shi yasa muke son ya sha ruwa da yawa da rana, ya ta fitsari da dare, kuma da zarar magariba ta yi daina shan ruwa. Wannan shine ka'ida, wannan ɗabi'iyyan kenan. To sannan kuma sai ya yi magani da waɗancan al'adwa. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.